Da ta gaggauta aiwatar da dokar hana fitar da kayayyakin masarufi domin yaƙi da ƙarancin abinci. Gwamnatin ƙasar Canada ta baiwa gwamnan jihar Neja lambar yabo kan irin jagoranci na gari da jajircewarsa a fannin noma da samar da abinci a ɓangaren more rayuwa a Najeriya. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa kamfanin kuɗi na duniya haɗin gwiwa da Absa Group na Afirka ta Kudu sun shirya tallafawa manoma a ƙasashen Afirka. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Labaran Himma na safe za ku saurara na yau Alhamis 10 ga watan Oktobar shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Rabiu Thani 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana Sumayya Abdullahi. Gwamnatin ƙasar Canada ta baiwa gwamnan jihar Neja Umar Bago lambar yabo kan irin jagoranci na gari da jajircewarsa a fannin noma da samar da ababen more rayuwa a Najeriya. An bayar da lambar yabon ne saboda irin gudunmawar da gwamna Bago ya bayar wajen bunƙasa noma da samar da abinci, har ma da shugabanci na gari da ayyukan yi ga matasa. Da ayyukan yi da matasa da kuma ɗimbin ayyukan samar da ababen more rayuwa a jihar Neja. A jawabinsa a wajen bikin, mai girma gwamnan ya yaba da wannan karramawar da aka yi masa, ya kuma alƙawarta haɗin hannu.